Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasan gaba Ademola Lookman zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta a kakar wasa mai zuwa tare da ƙungiyoyin Liverpool, Arsenal, Juventus da ma wasu ƙungiyoyi daga gasar Saudi Pro League ta gasar Saudi Arabia suna neman sa. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Mola ya fi son ya koma gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na neman tsawaita kwantiragin kocinta Hansi Flick har zuwa shekarar 2028 tare da shugaban ƙungiyar Joan Laporta yana da niyyar kammala sabunta kwantiragin kocin a wannan bazarar. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Ibrahima Konate har yanzu bai rattaba hannu akan sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Liverpool ba, sakamakon zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Real Madrid ke yi masa. Wani rahoto ya bayyana cewa tawagar masu horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun fara gaza haƙuri da ɗan wasan gaba Rasmus Hojlund sakamakon rashin zira ƙwallo a raga da bai yi ba a wasanni 16 da suka gabata. Duk da cewa tawagar masu horar da 'yan wasan na ƙoƙarin ƙarfafa wa ɗan wasan gwiwa a duk lokacin ɗaukar horon ƙungiyar. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Luka Jovic zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matsayin ɗan wasa na kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana, tare da sha'awarsa daga ƙungiyoyin Amurka da na daular Larabawa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos Lyon. Wani labari ya bayyana cewa yanzu dai hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta sha'awar siyar da ɗan wasan tsakiyarta Aurelien Tchouameni a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, duk da sha'awarsa da ake yi daga gasar Premier League, in ji jaridar Marca. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta yi sha'awar komawa neman ɗaukar ɗan wasa Declan Rice, kuma ƙungiyar ta Paris za ta yarda ta biya sama da fan miliyan 110 a kan neman siyan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma an bayyana cewa fa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba za ta amince ta siyar da ɗan wasa Declan Rice ba, kamar yadda jaridar Features ta bayyana. A nan kuma a wani furci da yi, shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙungiya ce ta masu ƙorafi. Shugaba Tebas ya ƙara da cewa Real Madrid da magoya bayanta koyaushe zaka ji suna yin gungunguni da yawan ƙorafi kafin a buga wasa, suna yin ƙorafi. Haka zalika bayan an tashi daga wasa zaka ji magoya bayan ƙungiyar da shugabannin ƙungiyar suna yin ƙorafi. Kamar yadda shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya bayyana a taron manema labarai a wannan makon. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne? Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa araha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi.
Wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan ko ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.